Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin namu mai suna Nur Alhayat kashi na biyu, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya Hamisu Breaker da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan dukkaninsu Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta Gmail ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin labaranmu a kan lokaci. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Khadija da gudu ta koma ɗaki kamar ya biyo ta ɗin nan. Ita kaɗai ta san irin tsoratar da ta yi gaba ɗaya ta kasa bacci. Har kusan ƙarfe 1 gashi ko wanka ba ta yi ba, balle ta sauya kaya zuwa na bacci. Duk ƙamshin turarensa ne ya cika ta, tun riƙon da ya yi mata. Ko ya ta juya ƙamshin turaren kawai take ji a jikinta. A hankali ne ta tashi kamar mara laka ta cire kayan jikinta, ta shiga toilet ta yi wanka ta fito ta zura rigar bacci ta kwanta bayan ta feshe jikinta da turare. Sai a sannan ne bacci ya ɗauke ta. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Sai kusan ƙarfe 7 ne ta tashi washegari ta miƙe. Da sauri ta shiga toilet tana salati ganin yadda ta makara. Ƙarfe 8:30 ne ta fito shirye cikin doguwar rigarta 'yar kanti. Kamar ko da yaushe haka ta saba, blue ne rigar mai stones baƙi, sai white belt da ta ɗaura a kanta. Takalminta ma fari ne haka ƙaramar jakar hannunta, sai hand out da ke hannunta. Kana ganin ta ka san a tsorace take, ta rufe ƙofarta da sauri ta nufi gate, daidai nan kuma suka kusa cin karo zai shigo. Sosai gabanta ya faɗi ta juya kamar ƙiftawar ido. Har ta bar bakin gate ɗin. Can gun da aka tanada domin parking space a gefen apartment ɗinta ta nufa, sannan ta juyo ta yi iya ƙoƙarin ganin ta ɓoye tsoron fuskarta tana kallon shi. Ta yi kicin-kicin ta fuska. Lokaci ɗaya ta ƙarasa ƙofarta da ya nufo wajen. Tsabar rikicewa ma ta kasa buɗe jaka ta ciro makulli, sai rawa hannunta yake yi. Ta fashe da kuka ganin ya kusa zuwa wajenta, ta ce, "Don Allah don Annabi kar ka ƙaraso nan, ni ban san ka ba, don Allah ka fita daga harkata gaba ɗaya." Har ya ƙaraso gun ba ta iya ta motsa ba, kawai ta durƙushe a ƙasa ta rufe ido. Jin ya buɗe ƙofarsa ne ta ɗago da sauri suka haɗa ido ya ce, "Ni ba ni da lokacinki, da daddare ne nake da lokacinki." Daga haka ya shiga ciki ya rufe ƙofarsa. Ta miƙe a sanyaye tana kallon ƙofar. Da sauri ta fice daga compound ɗin gabanta na faɗuwa. Suna gama lectures ne ranar ta ce da Vanessa a gidanta za ta yi gaba ɗaya za ta kwana. Don haka tare suka wuce gidan Vanessa da ke Round Church Street. Vanessa ta yi musu girki suka ci bayan Khadija ta yi sallah. Ƙarfe 6 saurayin Vanessa ya zo gidan Khadija ya zo gidan. Khadija ta shiga bedroom ta bar musu falon. Har ta fara bacci ne Vanessa ta tada ita. Wai Richard zai kai su shopping ne. Duk yadda Khadija ta ƙi amincewa a je da ita, sai da Vanessa ta takura mata. Hakan ya sa suka fita tare. Turarurruka kawai ta ɗiba a mall ɗin.
Sun yi kusan minti 15 ne kafin Vanessa ta gama siyayyar da za ta yi suka bar mall ɗin. Gun siyar da askirim ne suka tafi daga nan. Suna tsaye cikin Arumi ne ba a kai ga siyar musu ba askirim ɗin da za su siya ba, kamar an ce ta juya suka yi ido huɗu da maƙwabcinta. Zaune yake da wata kyakkyawar baturiya da ba za ta wuce shekara 20 ba. Ga kayan ciye-ciye nan a gabansu, yarinya na riƙe da hannunsa cikin nata. Tun daga sama har ƙasa yake kallon Khadija. Ta haɗe rai ta yi saurin ɗauke kai, ta amshi ledar ice cream ɗin da Vanessa ta miƙa mata. Richard ne ya siya musu, har da pizza ya biya bills ɗin gaba ɗaya. Tuni ta hanyar fita Vanessa na biye da ita. Ta ɗan saci kallonsa ta ga kallonta yake yi, yana wani murmushi. Ta jefa masa harara suka fita daga wajen. Motar Richard suka shiga ne ya mayar da su gida. A gidan Vanessa ta yi weekend ɗin gaba ɗaya. Ranar Lahadi ta shirya ta koma gida ba don ranta ya so ba. Duk da a zuciyarta dama niyyar dawowa take. Ta kwaso daga kaɗan daga cikin kayanta ta dawo gidan Vanessa ɗin. Tunda taxi ya ajiye ta gabanta ke faɗuwa kamar mai tausayin ƙasa, ta dinga tafiya tana waige-waige duk da bata ga motar shi ba hankalinta ya ƙi kwanciya. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ne ta ji an buɗe nasa ƙofa a gigice ta sauko ƙasa. Daidai lokacin da yarinyar da ta gani a wajen cin abinci ranar ta fito daga falon shi. Yarinyar ce ta ce, "Hello, kamar na tsorata ki ko?" Banza Khadijan ta yi mata da farko, can kuma ta ce, "Kar ki damu." Daga haka ta shige apartment ɗinta. Bayan ta buɗe, bin falon ta dinga yi da kallo ganin ya ɗan yi ƙura. Kawai ta yanke shawarar bari ta gyara ko'ina kafin ta bar gidan. Ta tsaftace ko'ina ne ta goge sannan ta yi wanka ta canja kaya ta fito falo. Kicin ta shiga, jin tana jin yunwa. Cikin mintuna ƙalilan ne ta haɗa ruwan jalof ɗin kuskus ɗin da ya ji nama da ta dawo falo ta kwanta. Har bacci ya ɗauke ta ta farka da sauri don ko kuskus ɗin ma bata zuba ba. Ta dawo falo bayan ta yi hakan bacci ya sake sace ta. Cikin baccin ne ta dinga jin ƙauri. Tashi ta yi da sauri ta nufi kicin ɗin. Ja ta yi ta tsaya saboda komai nata ya tsaya ganin wanda ke tsaye a bakin gas ɗin. Wani ihu ne ta yi ta juya cikin rikicewa za ta fita ya fusgo ta ya matse ta a jikin shi. Ya rufe bakinta. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta yi ta kuma kasa ƙwatar kanta. Hawaye ne ya cika idonta ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Yana mata wani irin kallo cikin muryar nashi ne mai zaƙi ya ce, "Kin gama gudun kin dawo ko?" Zaro ido ta yi tana kallon shi da mugun mamaki. Bai damu da hakan ba ya ce, "Kuma dai ga shi duk guje-gujen naki kin dawo kusa da boyfriend ɗinki yanzu ko?" Takaici ne ya rufe ta, take ta ce, "Eh." Ya yi murmushi ya ce, "Kina me?" Ta ce, "Abin da kake kawo 'yan mata suke yi a flat ɗinka." Ko rufe baki ba ta yi ba ne ya haɗe bakinsa da nata. Ta ruɗe ta dinga kokawa da shi, amma ko gezau. Dan kansa ya sake ta yana kallonta da lumsassun idonsa. Yana murmushin rainin hankali ya ce, "Haka kenan kika tafi kwana 2 ko?" Ta fashe da kukan takaici ta durƙushe a wajen, zuciyarta tana tafarfasa ya ce, "Nan gaba ba sai kin je gidan saurayinki kin yi 'yan kwanaki ba. In kina buƙata hakan ki same ni a flat ɗina kawai." Daga haka ya nufi ƙofa. Sai kuma ya juyo ya kalle ta. Ya ce, "Kuma zan yi miki warning na ƙarshe. Na tsani na ji ƙanshin abinci yana ƙonewa." Yana kaiwa nan ya fita daga gidan gaba ɗaya. Kuma fitar da ya ne cike da ƙasaita. Ta miƙe da sauri tana kallon ƙofar don a tunaninta ta rufe da ta shigo, ashe ba ta rufe ba. Ta fi minti 5 ne a tsaye duk jikinta a mace. Tunanin da ya zo zuciyarta a lokacin shi ne ma gaba ɗaya ta bar apartment ɗin ta koma gun Vanessa da zama gaba ɗaya. Har ta samu wani gidan ta koma. Ta juya ta kalli gas ɗin kicin ɗin da ta ga ya kashe.
Kamar mara laka haka ta fito falo ta ƙarasa ƙofa ta saka key. Zaunawa ta yi a falo har lokacin tana ganin abu kamar a mafarki. Ita fa yanzu ba ta ga namijin da ya isa ya takura a rayuwarta ba. Ba a yi namijin nan ba ko waye shi kuwa. Tunanin haka ne ya sa ta yi murmushin takaici haɗe da jan tsaki ta miƙe ta wuce ɗaki. Nan ma dai zaunawa ta yi a gefen gado ta kasa daina mamakin kiss ɗin kuma. Ta yaya ma zai yi kissing ɗinta? Haka nan kawai. Kuma ma ta ƙyale shi. Hawaye ne ya cika idonta tun da hakan da ta yi. Wato don ta ce mishi ita gantalalliya ce, ko kuma an gaya mai tallan kanta take a ƙasar. Ta zamo ƙasa ne ta jingina da kanta da gado zuciyarta na ƙuna. To yanzu wa za ta kai wa kukanta a ƙasar nan? Babu, ba ta da wani banda Vanessa. Vanessa kuma ba za ta iya ɗaukan wannan abin da take gaya mata ta kai mata ba. Dariya ma za ta yi mata. Ko dai Yusuf, ji ta ranta ya yi wani mugun ɓaci da ta tuna yaren da ya yi mata. Wai a hakan shi Bahaushe ne, ko kuwa Hausa kawai ya ji. Abin da ta kasa ganewa kenan. Ta kuma jan tsaki a zuciyarta ta ce, ai sai dai kawai ya ji Hausa don in har dai shi Bahaushe ne ba zai iya wannan halin da ɗabi'a da yake nuna ba. Har kusan 10 tana nan zaune kamar mara abin yi, zuciyarta dai ya kasa dawowa daidai. Ta daɗe a ranta ba daɗi. Kuma tunda take ta daɗe ranta bai ɓaci irin na yau ba. Can dai ta kuma jan tsaki ne ta ce, sai na yi maganinka kafin in bar gidan nan insha Allahu. Yadda ko nan gaba ba za ka iya yi wa wani haka ba, kuma dole ka ƙyale ni. Daga haka ta miƙe ta shiga bathroom ne. Wanka ta yi ta ɗauro alwala ta fito, ta yi shafe-shafenta ta zura doguwar riga ta tada sallar isha. Ko da ta idar ne ta shafa addu'o'in da ta yi. Ta jawo wayarta don sau biyu ana kira tana sallah. Vanessa ce take kiranta. Dannawa ta yi ta sake kiran Vanessa. Vanessa na ɗagawa ta ce, ya aka yi ne har yanzu ba ki dawo ba? Khadija ta kalli agogo a hankali ta ce, na yi latti Vanessa. Zan zo gobe ko? Daga haka Vanessa ta yi mata sai da safe ta katse wayar. Sai a sannan ne ta ji ta fara jin yunwa. Ta miƙe ta fita zuwa kicin don duba girkinta na ɗazu. Tsaye ta yi ta kasa kunne jin kamar muryar mace a kicin ɗinsa. Da yake ko'ina shiru ne, a hankali ta ƙarasa jikin windo ɗin ta kafa kunne. Nan kuwa ta ƙara tabbatar da hakan, muryar mace take ji. Ta riƙe haɓa da mamaki kana ta taɓa baki ta ɗau filet ta ɗebi abincin da za ta ɗiba ta fita kicin ɗin. Tana gama ci ne ta tafi ɗaki ta haɗa gaba ɗaya kayan sawanta a jaka guda biyu. Tana shirin kwanciya wayarta ya yi ƙara. Ta ɗauka tana kallon sikirin ɗin sannan ta zauna a gefen gado. Ta ɗaga kiran haɗe da sallama. A hankali ta ce lafiya lau Umma, ya gida? Daga ɗaya ɓangaren wacce ta kira da Umma ta ce alhamdulillah, na ma yi tunanin kin kwanta ne a karatun. Ta ce alhamdulillah Umma, yanzu zan je kwanta. Umma ta ce to Allah ya ba mu alkhairi, a dinga kula sosai kin ji? Cikin sanyin murya ne ta ce to Umma. Daga haka suka yi sallama ta katse wayar. Kwanciya ta haɗe da rufe duk jikinta da duvet har lokacin ranta ba daɗi. Tunda ta idar da sallar asuba ne ba ta koma ba, kasancewar da safe take da lectures. Ta yi wanka ta wanke bathroom ɗin nata. Sannan ta fita zuwa kicin don tsaftace shi shi ma. Wanke duka kayan da ta ɓata jiya ta yi sannan ta haɗa da bin gaba ɗaya kwandon da aka tanadar don haka. Hijab ta koma ta zura kan 'yar rigar jikinta ta dawo kicin ɗin ta buɗe ƙofar ciki ta fita don zubar da sharar a cikin dustbin. Tsayawa ta yi ganinsa a waje. Ya ajiye ƙarfen da yake training da shi a hannunsa Tana ganin haka ta juya da gudu ta koma kicin ta rufe ƙofar da mukulli. Hannunta na rawa a tsaye ya yi a jikin windo ɗin kicin ɗinta ya ce, "Wato kamar kin ga wani dodo ko?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta kashe fitilar kicin ɗin ta fita falo ta bugo ƙofar da ƙarfi ta rufe. Ya yi wani murmushi yana share zufar da ke kan goshinsa. Komawar da ba ta yi ba kicin ɗin kenan har ta gama shirin makaranta. Abaya ne baƙi da mayafinsa sanye a jikinta, duk da yunwar da take ji haka nan ta ɗau jakarta ta nufi ƙofa. A hankali ta murɗa makullin ta buɗe ta leƙa waje sannan ta fito tana karanto addu'a a zuciyarta. Ta gama rufe ƙofar kenan wata baturiya da ba za ta wuce ta ba ta fito daga apartment ɗin shi. Ba ƙaramin faɗuwa gabanta ya ba don a tunaninta shi ne. ‘Yar riga ce iya cibiya da wando jikin baturiyar, sai ‘yar ƙaramar jaka da littattafai a hannunta. Khadija ba ta sake kallon ta ba har ta sauka daga kan stairs ɗin da ke waje. Ta ji muryar yarinyar ta ce, "Good morning." Yi ta yi kamar ba ta ji ba sannan ta yi wucewarta. Ta ji yarinyar na cewa, "Ina ji tana da matsalar ji ne." Sai a sannan Khadija ta gane shi ma ya fito kenan. Hakan ne ya sa ta ƙara saurinta. Ta ji ya ce, "Ni ma ina tunanin haka." Tuni ta fice daga gidan ta tsayar da taxi ne ta hau. Ta gaya masa inda zai kai ta ne kawai ya ja cab ɗin ya wuce. A zuciyarta ta ce, "Insha Allah wannan shi ne na ƙarshe, ba lallai ma na kwana a gidan ba yau." Dan tana dawowa daga makaranta dama fiddo da kayan da za ta yi ta yi wucewarta gidan Vanessa don ta yi mata alƙawarin ta bar wajen kenan. Kuma tabbas ta ɗau aniyar cewa sai ta koya mishi darasi, za ta gwada masa cewar ba kowace mace za a yi wa haka ta ƙyale ba. Abin da ta lura da zaman ƙasar shi ne gwara a haɗa ka da Bature waje ɗaya sau dubu a kan wanda kuka fito ƙasa ɗaya da shi. Zaune Khadija take tare da Vanessa da wata course mate ɗinsu wato Angela. Sai wata Maryam 'yan Najeriya kamar ta, amma a nan UK aka haife ta ita. Ko kaɗan Khadija ba ta yarda sun saba da Maryam ba, asali ma gaisuwar kirki ba ta haɗa su, ita kanta Maryam ba ta sake da ita ba. Amma ƙila hakan na da nasaba da cewar ba course ɗaya ne suke yi ba. Duk da haka dama can yarinyar ba ta yi wa Khadija ba. Ba wai tana da wani aibu ba ne ko wani abu, kawai dai jininsu ne bai zo ɗaya ba, ta rasa dalili kuma. Don sau tari ma idan ta ganta sai ta ji faɗuwar gaba, sannan ganinta tana tuno mata da wani abu da ba ta son tunawa a rayuwarta gaba ɗaya. Yanzu ma su kaɗai ne suke hirarsu, ita dai tana ta danna wayarta kanta a sunkuye. Duk ta ƙagu Vanessa ta tashi su tafi, dama can Angela ba ƙawarta ba ce, don gaba ɗaya ba ta son ma ta yi ƙawance da ita. Ɗan gaisuwar da suke ma da ita dalilin course ɗinsu ɗaya ne shi ya sa. Gajiya ta yi daga ƙarshe ta miƙe ganin Vanessa ba ta da niyyar tashi. Da harshen Turanci ta ce mata za ta je can gidanta ta ɗau kayan da za ta ɗauka sai su haɗu a can gida, wato gidan Vanessa ɗin. Vanessa ta ce to sai sun haɗu. Daga haka ta fara tafiya Angela ta ce sai mun haɗu gobe. Sunan da wasu ke kiranta da shi kenan wato Pretty a makarantar. Juyawa Khadija ta yi ta ƙirƙiri murmushi ta ce to shi kenan. Daga haka ta yi wucewarta, Maryam ta bi ta da kallo. Ƙarfe 2 da 'yan mintuna ne ta isa gida ta fito, ta ba mai taxi ɗin kuɗin shi. A hankali take jin faɗuwar gaba har ta shiga ciki tana kallon parking lot ta ga babu motar shi. Ajiyar zuciya ne ta sauke ta nufi flat ɗinta da sauri don ta yi abin da ya kawo ta, ta bar gidan ma gaba ɗaya. Da ɗan mamaki take kallon farar matar da ke tsaye a bakin apartment ɗin shi. Matar na riƙe da wata kyakkyawar yarinya kamar ta. Lokaci ɗaya kuma tana kuma danna wayar hannunta. Khadija ba ta sake kallon ta ba.
Ta shiga ƙoƙarin buɗe apartment ɗinta. A hankali matar ta ce, "Hi." Sai a sannan ne ta juyo ta kalli matar, ita dai matar ga ta kamar Bafulatana, kamar kuma Balarabiya. Idanuwanta kuma kamar na maƙwabcinta. Khadija ta ɗauke kai ta ce, "Hello." Matar ta ce, "Please, Dr. Ayman zai yana dawowa da wuri kuwa?" Khadija ta yi mata wani kallo a taƙaice ta ce, "Ni ma ban sani ba." Matar ta ce, "To shi kenan. Ina ta kiran shi amma na kasa samun shi." Khadija da ta buɗe ƙofar ne ta ce, "Ba ki sa'a ba." Daga haka ta shiga ciki, sai kuma ta juyo suka haɗa ido da bebin hannun matar. Kasa rufe ƙofar ta a hankali ta ce, "Maybe ba yanzu zai dawo ba, sai an jima." Matar ta ce, "Na zo ne daga nesa. Don Allah za mu iya zama a nan?" Khadija ta rasa abin da za ta ce, can dai ta ɗauke kai ta juya ba don ranta ya so ba, don kuma tausayin bebin hannun matar ta ce, "To shi kenan, za ku iya shigowa ku jira shi." Daga haka ta shiga falon. Matar ta ce, "To shi kenan, mun gode." Ta shigo falon ta zauna. Khadija ta buɗe firij ne ta kawo mata ruwa da lemo ta ajiye mata. Matar ta ɗan yi murmushi ta ce, "Sunana Fatima. Sunana Fatima Ayman." Kallonta Khadija ta yi na 'yan sakwanni kafin ta ce, "Sunana ni kuma Khadija Muhammad." Matar da ta kira kanta da Fatima ta ce, "Oh, hakan ya yi kyau. Daga wace ƙasa?" Khadija ta ce, "Daga Najeriya nake." Ɗan buɗe ido Fatima ta yi ta ce, "Wane yare ne ke?" Ta ce, "Hausa Fulani." Fatima ta ce, "Wow, gaskiya ne, ashe Bahaushiya ce ke." Khadija ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "Eh." Fatima ta ce, "Allah sarki, amma na ji daɗin haɗuwa da 'yar uwata daga Najeriya. Na zo nan ne sati 3 da suka wuce, amma kamar ba kya nan." Khadija ta ce, "Eh, na je gida ne." Fatima ta ce, "Masha Allah, tare da mai gidana muke. Ya zo wani aiki ne a nan, shi ne na ce ya ajiye ni kawai mu gaisa da yayana tunda yau za mu koma. Kuma fa na sanar da shi yayan nawa zan zo, amma dubi yanda ya shanya ni a waje." Murmushi kawai Khadija ta yi ta amshi bebin hannunta tana kallonta ta ce, "Ya sunanta?" Fatima ta ce, "Sunanta Iman." Lokaci ɗaya murmushin da ke fuskar Khadija ya faɗaɗa, jikinta kuma ya yi sanyi. Fatima da bata lura da yanayin da Khadijan ta shiga ba ta ce, "But ina jin ƙila ya shiga makaranta ne, kin san ya zo PhD ne, sai a hankali. Yanzu ma idan abban Iman ya kira dole sai dai mu wuce kawai ba tare da na ga yayan nawa ba, domin ban san lokacin da zai dawo ba." Khadija je ba ta ce mata komai ba, ta miƙe a hankali ta kwantar da bebin da uwarta ta kira da Iman. Ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Bari in shiga kicin." Daga haka ta kunna musu kayan kallo kawai ta wuce kicin ɗin. Kau da damuwar da ya so dirar mata a rai ta yi kawai, ta jingina da cabinet ɗin, tana tunanin abin da za ta girka musu wanda ba zai ɗau lokaci ba. Can dai ta fiddo da dankali ta shiga ferewa, cikin minti 20 ta gama haɗaɗɗen dankalin nata da ya ji kayan haɗi da hanta da nama a jiki. Tuni ƙamshin dahuwar abincin ya karaye ko'ina na gidan. Fitowa falo ta yi, Fatima da ke zaune tana danna wayar hannunta ta ce, "Sannu da aiki." Murmushi Khadija ta yi kawai ta ce, "Thank you. Ina fatan dai ba ku yi fushi ba da na bar ku ku kaɗai." Fatima ta ce, "Ayya, ba komai, ke da kike aiki." Khadija ta koma kicin ta yi serving ɗin abincin a plate, ta sa fork ta ɗaura a kan tire da glass cup na ruwa a gefe ta fito falon. Tun kafin ta ajiye Fatima ta ce, "To fa, ni fa a ƙoshe nake Khadija, ba na jin yunwa, ba mu daɗe da cin abinci ba." Khadija ta ɗan canja fuska ta ce, "Saboda ke fa na yi girkin." Fatima ta ce, "Ayya, to ban sani ba ko sai zuwa anjima, amma a yanzu gaskiya kam a ƙoshe nake, ki yi haƙuri." Daidai nan ne aka buɗe ƙofar falon, duk suka kalli direction ɗin. Tsaye a bakin ƙofar kamar mai kula da wani abu. Khadija da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta, Ta yi saurin kau da kanta, gabanta na faɗuwa. Miƙewa Fatima ta yi da fara'a da farko, sai kuma ta haɗe rai ta ce, "Yaya, ai da sai ka ce min kar in zo kawai ba ka nan. Ka wani shanya ni a waje, ina ta jiran ka." Ƙarasowa ya cikin falon da takalman shi ba tare da ya kalle ta ba bare ya tanka mata. Fatima ta zaro ido ta ce, "Ana fa sallah yaya. Ka cire takalmin mana, ya za ka shigo musu haka?" Bai ce komai ba ya duƙa yana kallon Iman da ke kwance saman kujera, sai a sannan ne ya yi murmushin da ya bayyana dimples ɗin da ke cikin fuskar shi ya ce, "Gaskiya ta girma." Daga haka ya ɗau bebin ya manna mata kiss a fuska ne ya juya ya nufi ƙofa yana cewa, "Wayata na silent ne, ban san kina kira ba." Fatima ta ce, "Ai shi kenan, ya karatun?" Bai tanka mata ba har ya fita. Kallon Khadija ta ce, "Na gode sosai Khadija, Allah ya saka da alkhairi." Khadija ta ƙirƙiri murmushi kawai na ƙarfin hali ta ce, "Welcome." Fatima ta ɗau jakarta da abun ɗaukan bebinta ta ce, "Bari in je mu gaisa." Daga haka ta juya ta nufi ƙofa. Khadija ta ce, "To abincin fa?" Fatima ta ‘yar dariya ta ce, "To shi kenan, bari dai in je da shi." Dawowa ta yi ta duka za ta ɗauka. Ganin kayan hannunta Khadija ta ce, "Bari na taimaka miki." Fatima ta ce, "To na gode." Khadija ta ɗauka ta duka ne ta ɗau mata abincin, sai kuma ta tsaya tana tunawa da ta yi. Hakan na nufin falonsa fa za ta shiga kenan. Tuni Fatima ta iso a ƙofa a hankali ta bi bayanta a sanyaye ba don ta so ba. Fatima ta buɗe ƙofar yayan nata ta shiga da sallama. Baƙin kwabashu ɗinsa na ajiye a bakin ƙofa. Wato ita ya raina zai shigo mata falo da takalmi. Zaune suka gan shi kan ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin falo ɗin. Yana zaune riƙe da Iman, sai zazzabga masa dariya take ta yi. Kallo ɗaya Khadija ta yi wa haɗaɗɗen falon nashi ta yi saurin sunkuyar da kai, gabanta na faɗuwa. Fatima da har ta zauna ta ce, "Ina yini yaya?" Ce, "Ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya karatun?" Ƙarasowa Khadija ta yi ta ajiye abincin hannunta ba tare da ta ɗago kai ba. Ya kafe ta da ido, kamar ta sani kuwa ta ƙi kallon inda yake. Fatima ta ce, "Yaya, wannan maƙwabciyar taka tana da kirki sosai. Ka taya ni yi mata godiya." Ya ce, "Ko?" Kallonta Fatima ta yi ta kasa cewa komai jin kalar tambayar da ya jefo mata. Sannan ta fi kowa sanin halin wan nata. Hakan ya sa kawai ta buɗe jakarta tana murmushi ta ce, "Ka san me yaya?" Ya kalli jakar bai ce komai ba. Envelope ce ta ɗauka ta miƙa masa. Tana ‘yar dariya ta ce, "Kwana 3 su Ummu suka ba Abban Iman ya taho da shi." Karɓa ya ce, "Me a ciki?" Ta buɗe ido ta ce, "Invitation card ɗinku mana." Mayar mata ya ce, "To sai me?" Ta ce, "A'a, cewa aka yi na kawo maka." Ya ce, "To mayar." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ko dai Jawahir ɗin ce ta tura maka ne?" Ya haɗe rai yana kallon ta sai kuma ya juya yare zuwa Larabci. Tuni Khadija ta nufi ƙofa a daidai lokacin da aka buɗe ƙofar. Wata baƙar mata ce 'yar Amerika mai kyau ta shigo falon tana sanye da wasu ɗamammun kaya. Ta ɗaga musu hannu gaba ɗaya da murmushinta ta ce hi. Daga haka ta nufi bedroom ɗin. Lokaci ɗaya mood ɗin Fatima ya canja, ta bi yarinyar da kallo, shi kam ya ɗauke kai. Khadija ta saci kallonsa ne suka haɗa ido, taɓe baki ta yi ta ɗauke kai ta juya ta buɗe ƙofar ta ta fice. Ranta kuwa lokacin da ta fita ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, Allah wadaran naka ya lalace. Ko kunya bai ji ba, tana komawa ɓangarenta ne ta shiga gyare-gyaren ko'ina na gidan. Duk wani abin da ta san zai iya samun matsala a firij duk ta tattara su gaba ɗaya don tafiya da su gidan Vanessa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe. Insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin namu mai suna Nur Alhayat wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta.
Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya Hamisu Breaker su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.